Wanda bai kware a siyasa ba, yin shirin malami game da siyasa in bai santa ba ya fi alheri da ya tsunduma kanshi cikin ta in bai santa ba, domin barnar da zai yi ta kuma ba ta da ƙarshe. Sunana Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Ni dai an haife ni a garin Kano, wato ranar 1 ga watan Oktoba 1960, ranar da wato ƙasar Najeriya ta samu 'yancin kanta daga mulkin Turawa na Ingila. Mahaifina yana lokacin karantarwa a makarantar horo ta koyar da Larabci a Kano, wadda ake cewa SAS. Sai ya dawo Kaduna. A garin Kaduna muka nan na tashi, nan na yi karatu, nan na yi wayo. A hannun mahaifina na fara karatu. To da na ƙara sakandare 1976, sai na samu na shiga jami'a ta Ahmadu Bello 1976, sai na shiga kulliya ta koyon ilimi na likitanci. Na ƙare 1982. To muna cikin wannan kulliya ne kuma akwai wani tsari da zo lokacin sojoji suna shiga university suna neman ɗaliban da za su zo su shiga soja su zama da aikin soja, maimakon su jira sai mutum ya ƙare. Shine sai suka ɗauke mu. Da yake na shiga sojan har na kai matsayi na kaftin, kuma dai duk abin da ake na yi, sai na ga kwaɗayin cewa ya kamata yanzu dai babu wani abu a gabana sai wannan gurin da nake da shi na ƙara zurfafa ilimi bayan wanda duk na yi a wurin mahaifi, in tsaya dai in ƙara ci gaba, in keɓe da lokacin da ya rage na rayuwa na tsaya in koyi addini nan ƙwarai da gaske. To shi ya kai ga na nemi fita daga soja, sai suka sallame ni na tafi ƙasan Egypt, wato wannan 1987. Sai na samu kabul, wato karɓa a Jami'at Ummul Qura ta Makka 1989. Na yi digiri na ɗaya, na biyu, har da na ƙarshe wanda ake kira doctora har alif ɗari, har wato shekara 2010, har shekara 2011. Ai shi addinin Musulunci ya zo ne a dunkule, ya zo ne ya shiryar da rayuwar mutane, ya gyara ta, ya shiryar da rayuwar mutum ɗaiɗaiku, ya gyara ta, ya duba al'umma, ya gyara ta. Saboda ka ba yadda za a yi addini bai sa bakin shi a cikin siyasa ba, ya ƙoƙarin gyara mutane yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Har ma fannin siyasa don mahimmancin shi, don shi ke tafiyar da al'umma, wato shi ne wanda yake rugujewar shi ya kawo raunin musulmi yanzu haka a duniya. A'a, inda za a ce ra'ayoyin malamai ne ke shan bamban da ra'ayin musuluncin da muka gaje shi a ƙasan nan, wanda yake an ɗauko shi daga Madina, malami bayan malami, zamani bayan zamani, har yau da muke, su suka karkace. So kullum ina ce musu ku dawo kan hanya, ku miƙe. To wannan cewa wurin ku dawo nan, sai ka ga wanda ya dama kana faɗa da shi, wanda ya hagu kana faɗa da shi, wanda kuma tsaya can baya ki tasowa kana faɗa da shi. Kana faɗa da shi ne koko kana rikici da shi ne don ka dawo da shi kan abin da kakan kakan shi ma shi yake yi. Saboda haka yanzu ne mutane sun ɓalle, kowa ya zama imamin kanshi, kowa ya zama yana da mazhabin kanshi, kowa ya zama yana da wato bai biyayya ga malami na gaban shi. Kuma duk malamin da bai biyayya da na gaban shi, to ai kaga zai kawo barna da fasadi cikin ƙasa. To a farko rarrabuwan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya faru ne tun mahaifina na da rai. Ni lokacin ma ina ƙasar Misra ina karatu, na ji labarin sun Rabu kuma akwai muhawala, wato ƙoƙarin da ake yi a haɗa su a ɗinke su. Wannan an yi ta zama iri-iri domin ɗinke su tun mahaifina na da rai. Saboda haka ba wanda ya jingina wannan rabuwa. In ma akwai wani abu, ni ƙoƙarin haɗa su da na yi lokacin da na zo ya zama na hau kan kujerar mahaifina, na ga cewa abin da ya kamata shine in ja kowane ɓangare kuma a bi ta hanyoyi da ya kamata a haɗa su, wanda yake ban yi mamaki ba irin ƙungiya irin wannan ta rabu. Domin in har sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam da game da mulki siyasa, kuma don rashin sanin mahimmancin siyasan nan, rashin sanin ilimin siyasan nan, dama Ibn Khaldun ya ce mutanen da suka fi wato ƙarancin ilimi a siyasa shine malaman addinin musulunci. Kuma dalilin da ya faɗa shine ce ita siyasa ta dogara ne akan waƙi'i, wato abin da yake ana ganin shi a fili. Shi kuma yawancin ilimin addini nazari ne. In karatun Kur'ani ka yi, Kur'ani nazari kake yi, in hadisi ne nazari, in fiqihu ne nazari kake. Ita kuma siyasa abin da take so waƙi'i, gashi nan ana gani a fili. Saboda haka suna da naƙas wurin siyasa. Wannan abu ya tabbata malaman addini. Shi yasa yin shirin su wanda bai kware a siyasa ba, yin shirin malami game da siyasa in bai santa ba ya fi alheri da ya tsunduma kanshi cikin ta in bai santa ba, domin barnar da zai yi ta kuma ba ta da ƙarshe. To da yake wani irin tsari muka yi muna karatu wanda yake za ka yi risala. Risala shine ka rubuta takarda risala wadda yake za ka yi bincike mai zurfi ƙwarai da gaske. Kuma na ɗauki wani ɓangare na ilimin addinin musulunci wanda na ga akwai rauni ƙwarai da gaske, shine babin ƙiyas. Domin addinin musulunci na an gina shi ne akan abubuwa da yawa, ginshiƙai masu yawa. Bayan Kur'ani akwai sunna, akwai kuma ijma'in malamai na magabata na farko. Sannan kuma akwai wani abu da ake kira alƙiyas. Ƙiyas shine a ƙiyasta abu, a kwatanta abu don a fitar da hukunci. Wannan babin, kamar yadda manyan malamai suka ce, wannan ai shine ginshiƙin fiƙihu. Sai na lura muna da naƙasi, ba wai ma akwai Najeriya ba, akan duniya ma gaba ɗaya, a mustawal alamin Islami, malaman da suka iya wannan fanni, wanda kuma duk wanda ke karanta littattafai na usulul fiqh zai ga kowane malami in ya zo wannan fanni zai ce wannan fanni ga muhimmancin shi wurin neman sanin yadda ake ijtihadi, fitar da hukunce-hukunce, amma kuma ya buwayi malamai da yawa. Na ga cewa to bari in tsaya kan wannan fanni in yi diki-diki da shi, in fahimce shi, har na yi majistar a kan shi, digiri na biyu, na uku ma haka na koye shi. Domin abubuwa da za su fito na zamani, kamar yanzu hoton nan da kake ɗauka na muku bayani, akwai wani malami zai ce ni ban san shi a sunna ba, haramun ne. Banki wani zai ce haram ne. Shiga sojan nan ma da muka shiga wani zai ce haram ne, don shi bai ga irin wannan tsari a cikin sunna ba. To bai san akwai wani ƙofa ta ijtihadi wanda yake malamai na kowane zamani, kamar yadda Ibn wani dan Fodiyo ya faɗa, kowane malamin zamani na nashi amfani, domin shi zai iya kiyasta abin da aka sani na addini da zamanin shi ya game wani hukunci ya kamata musulmai su tafi. To wannan fanni wato fanni ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda mutane kuma ba su cika kula da shi ba. To tun da na ga na yi shi, to sai na ga me yasa za ka rubuta kuma wani littafi kan wani abu? In tafsiri ne an yi, in fiqihu ne an yi, in aqida ne an yi. Saboda haka dai ina ganin ba sai na tsaya na rubuta su manyan littattafai ba. To yawanci mutane in kaga da yake sun fi tambaya lokacin azumi, to mutane na tambaya game da azumi da yawa, me yake bata shi? Shin mace tana shayarwa ko mace tana da ciki, azumi ta bashi, yaya azumi? Irin wayannan tambayoyi game da azumi, yana gani lokacin azumi sun fi yawa.